Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu a cikin wannan safiya ta Alhamis a cikin labari na kokowa ta gargajiya ta ƙasarmu Nijar, wadda dukkan wani ɗan ƙasa yana tunƙaho da wannan kokowa, kuma babu shakka lokacin da an ka ɗiba gashi nan ya saka kai lokaci sai dai a jira shi, shi ba hijira idan ya zo da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba duk gaba ɗaya lokaci ya kai. Dalilin haka za mu ba ku labari ɗaya biye da ɗaya irin yadda ya kamata wannan kokowa ta wannan shekara a sa ta ga kai, kuma a sa abin da an manufarta. Abin da an manufar wannan kokowa da za a yi can birnin Difa, za mu ba ku labarin karo-karo wanda an kai a cikin birnin Difa, wanda Difa ke ɗaukar nauyi tun fara kokowar Nijar zauke yanzu. Shekarun da an kai wanda ita Difa ta ɗauki nauyin kokowa shine za ni tsara muku in gaya muku shi ɗaya biye da ɗaya. Farkon wanda ya fara samun takobi a can birnin Difa shine Alhaji Salma Ɗanrani, wanda ya fara final tsakani na shi da Salamun Mato na Agadas. Dalilin haka shi a farkon karɓar baƙi wanda Difa ta yi kafin mu kai ga na wannan shekara insha Allahu. 1979 a can birnin Difa shi ne farkon kokowa wanda Difa ta ɗauki nauyi. Salma Ɗanrani ya yi final tsakani na shi da Salamun Mato na Agadas. Har yau birnin Difa shekara 1987 ta sake ta ɗauki karɓar baƙi, inda Narwa Sanu ya samo takobi a can birnin Difa gaban Sayyadi a Sutan na Tawa. Sai mu koma kuma har yau 1995 a can Difa dai hallau, inda Badamasi Alasan ya sami takobi gaban Muhammadu Idi Kumando na birnin Tawa. Duk dai ɗaukar da kokoyin da an kai can birnin Difa. Sai 2005 ba a yi kokowa ba. Sai mu koma har yau 2006 birnin Difa, inda ta sake ɗaukar nauyin baƙi, ta sake ɗaukar nauyin baƙi a cikin wannan shekara, inda Alhaji Umar Bindigau ya samu takobi gaban Haruna Abdu. Lalle Haruna Abdu ya kama filan sai da yi shekara 4 jere da juna hila final. To lalle Umar Bindigau ya samu takobi gaban shi. Sai mu koma ga a can har yau 2000 alif shekara 2014 har yau birnin Difa dai, inda Yakubu Adamu na Yamai ya samu takobi gaban Ibrahim na mata na Doso. To wannan karo shine ba a koma haɗuwa ba, Difa ta ɗauki nauyin baƙi sai wagga shekara 2022 har yau birnin Difa can ne za a shirya haɗuwa a kece reni tsakanin jiha da jiha, inda za a iske kokowa ta bana wadda take ta ɗauki zahi yadda baka tsammani a cikin wannan shekara, da kowa ke son shika da wani, kowace jiha da ke son ta ci galba gaban wata jiha. Sa'an nan magana ta gaba a cikin tahiyar kokowar gargajiya, babu shakka ranar 23 ga wannan wata wanda zai kamawa a yau, babu shakka ran nan dukkan wata jiha wadda ke tunƙaho da abin da ya kai ta, to babu shakka a halarta can birnin Difa inda za a shirin buɗe kokowa wadda za a yi ta wannan shekara. Kuma kokowar da za a yi bana gaba ɗaya 'yan kwambatiri ke waɗanda ke tsinkan kayuka miyagu waɗanda ake badawa, to bana an hutashe su. Dalilin kowace jiha akwai wanda takai takaicin ta haɗu da shiya. Dalilin haka kokowar bana ta fi kowace kokowa zahi, kowace jiha tana fata Allah shi gama ta da wata jiha. To haka nan na aka san kokowa in ta komo haka nan, to an hutarsa 'yan kallo da kowa kayya kayya wanda ya ba da kayi. Dalilin haka abin da za mu sanar sheku, abin da ya wuce na bara wanda ya afku tsakanin Zakiru Zakari da Isaka Isaka, na wanda har ya kawo jihohi suna tadda jiyojin wuya. To wannan abin ga da aka yi shi, shi wanda ya ɗauki sautin Zakiru a can Kwadibar inda yake yi mishi tambaya cewa mu dai Zakiru muke son mu ga wanda ya kada Isaka Isaka. To dalilin haka Zakiru ya buɗe baki ya ce Isaka ba in dai Allah so ya yarda, in Allah ya so ya ce ya yarda, ni za ni gamuwa da shi, ni zai muku maganin shi. To da haka ta afku Allah ya gama su, bai samu kada Isaka ba. Marmakin kai Isaka ka tada shi, ka dahi ka faɗa shi, ka ce to na saurari maganar da kace ka yi magani na, ka tai ka faɗa ma wanda kace za ka yi magani na, bayan kan wuyan shi za shi ba. To nan da aka samu kuskure wanda shi Isaka yayi abin da dokar Nijar ba ta ba da a yi ba, in an kada mutum a yanke shi ga wuya. To dalilin wannan har wanda ke so na shi Isaka bai ji daɗin wanda an kai ba. Amma wannan duka ta wuce. Kokowar Nijar wajibi na abin da an rukunan kokowa wane hice in Allah ya so ni gamu da wane ni san wanda zan yi mai. To da haka na ga tele da rediyo duka ana buƙata a ce kowane yana ikirarin cewa in ya gamu da wani ga wanda zai yi mai. To da haka nan na kokowa ga samun ƙasaita har ta ɗaukaka bisa ga ƙasashen duniya. To bai kamata ba akan wannan a mai da abu kamar yaƙi. Ita kokowar Nijar ana manufarta kowane ɗan kokowa na wata jiha shi san na wata jiha. Ba a ɗauki kokowa ba don yaƙi. Mi an kai miliyan 10, akwai wani nan wanda ke kashe kewa aiki ne dalilin a yi kokowa lahiya a ƙare lahiya, shi zo shi kashe ke aiki ne inda ma ga ili ɗaya shina samun miliyan 10. Kenan kun san ba miliyan 10 ne ake zuwa ana tadda jiyojin waya kansu ba, a'a, abin da aka buƙata a yo kokowa lahiya a wace lahiya, kowa yana murna. Shine an manufar gwamnati. Dalilin haka duk wanda ya jiya shi tabbatar da cewa kokowa ga manufarta. Dalilin haka dukkan wanda ya nuhi wata manufa ba irin haka ba, to haƙiƙa ya saba ma abin da a kundin kokowar Nijar. Dalilin haka muke kira cewa dukkan wanda ya halarta can a birnin Difa to ta da niyya a yi lahiya a dawo lahiya, kuma a ƙare lahiya tare da kwanciya hankali a cikin ƙasarmu.